Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da wannan safiya ta Asabar, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiyar za a ji cewa wani babban jami'in gwamnatin Taiwan ya ce har kullum sayarwa da ƙasarsa makamai da Amurka ke yi shine ƙashin bayan zaman lafiyar yankin, kuma hakan na cikin dokokin Amurka. Shugaba Trump na Amurka ya ce dakarun ƙasarsa da na Najeriya sun kashe mataimakin babban kwamandan ƙungiyar IS na duniya a wani hari na haɗin gwiwa. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai da zuwa yanzu ba a tantance yawansu ba a wasu makarantu a jihar Oyo da kuma jihar Borno, inda mayaƙan Boko Haram suka kashe wasu ɗaliban yara ƙanana.
Akwai 'yata a Mai shekara 6, tana primary school ne, class 1.
kwashe su.
Akwai na kuma yaya wanda yake nursery play play kenan fa a kusa da shi a gwajin, ita mai shekara 3. Wannan muka yi lissafi duka duka 43 da suka tafi da shi.
Jigon ɗan siyasa a Najeriya kuma makusanci ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, Buba Galadima, ya ce rarrabuwar kan da ake gani a tsakanin 'yan hamayya gudun ɗauki ɗaiɗai da ya ce gwamnatin Tinubu na yi musu ne a zo dab da zaɓe su rasa tudun dafawa.
Mu ɗauki alkawarin cewa ko da zaɓe kwana ɗaya ne ya rage, dukkan mutumin da ya rage a cikinmu yana takarar shugaban ƙasa da Tinubu, mu tare mu goya masa baya. In ma ya yayyanke wuyan dukkan sauran jam'iyyu, in ɗaya saura kowaye ma ba so muke mu cire Tinubu ba.
To a tara a filin gane mini hanya. To muna tafi da rahoto kan zaɓen yar tinke da APC za ta yi a yau a Najeriya don fitar da waɗanda za su yi mata takara a zaɓen 'yan majalisar wakilai a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Mu fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsin Asabar, wanda a cikinsa za a ji cewa wani babban jami'in gwamnatin Taiwan ya ce har kullum sayarwa da ƙasarsa makamai da Amurka ke yi shine ƙashin bayan zaman lafiyar yankin, kuma hakan na cikin dokokin Amurka. Shugaba Trump ya ce dakarun Amurka da na Najeriya sun kashe mataimakin babban kwamandan ƙungiyar IS na duniya a wani hari na haɗin gwiwa. Hukumar da ke sa ido kan harkokin haƙar ma'adanai ta Najeriya ta ce ƙasar na asarar maƙudan kuɗaɗe a harkar saboda cinikayyar su taɓa rauniyar hanya, musamman ma daga ƙasashen waje, abinda wasu masana ke dangantawa da rashin jansu a jika.
Gwamnati ita adda haƙƙi ta gane wannan ɗan ƙasa da ya sayi kayan nan a legal way, ya biya rabanin da ya kamata ya biya. Ya kamata ya yi aiki da mu da a cikin abun nan, domin mu za mu haska mata idan muka gani, kuma za mu gaya ma gwamnati.
To masana harkar lafiya na gargaɗin yawan amfani da kayayyakin roba da mutane ke amfani da su a gida da cewa ba ƙaramar illa suke wa lafiya ba, don haka a riƙa kauce musu.
In ana bincike haka a gawa, a wasu fa zaka ga ƙwaƙwalwansu akwai roba sosai a irin inda ya kamata ƙwaƙwalwa ya samu ya aiki da kyau, zaka ga robobi sun tattoshe wurin nan.
To za a ji wannan a filin lafiya zinariya. Ta hukumar hana yaduwar cutuka ta Najeriya na nuna damuwa kan karuwar mace-mace a sanadiyar zazzaɓin lasa da bera ke yada a ƙasar. Za a ji wannan a shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar, amma yanzu bari fara da labaran duniya tukuna.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa an jana'izar kwamandan mayaƙan Hamas da Isra'ila ta kashe a wani hari a jiya Juma'a. Mahukunta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce sun yi gargaɗi a kan sabon nau'in cutar Ebola da ta ɓarke a ƙasar, wadda ƙwararru suka ce tana kisan ban mamaki. A Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta yi ƙarin haske akan wani babban kwamandan mayaƙan ISIS da ta kashe tare da dakarun wato da haɗin gwiwar sojin Amurka.
Rundunar sojin Najeriya ta danganta Abu Bilal al-Minuki da hannu a sace ɗaliban makarantar 'yan mata da ke Dapchi a shekarar 2018, inda aka sace ɗalibai 100 a makarantar kwana ta 'yan mata da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, wanda hakan ya jefa damuwa a faɗin ƙasar.
Muna ɗauke da ƙarin bayani.
To akwai kuma amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkama da warhaka da fatan kuna cikin koshin lafiya. Bayan an sha labaran duniya, muna tafa da gayatattun shirye-shirye ciki har da ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya da shirin ku shiga kulob har ma da amsoshi da kuma wasiƙun ku masu sauraro. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin jerin shirye-shiryen da muka tanadar muku, sai an sha labaran duniya.
DW labarun duniya.
Iran ta gindaya sharaɗa kan zirga-zirgar jirage a mashigin Hormuz, ciki har da karɓar kuɗaɗe. Ukraine ta karɓi ɗaruruwan gawarwakin sojojinta daga Rasha. 'Yan sandan Faransa sun cafke mutum shida kan zargin daga tutar Falasɗinu a Eiffel Tower na birnin Paris.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da maraice. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Muna tafa da shirye-shiryen jika karu da Zaɓi Sonka da kuma ra'ayin malamai. Amma kafin nan sai na gabatar da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Firaministan Indiya Narendra Modi ya fara ziyarar aiki a nahiyar Turai. 'Yan Tunusiya na zanga-zangar adawa da gwamnatin Kais Sa'id. Mutumin da ya kitsa kisan kiyashi a Rwanda ya mutu.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanun labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce dakarun ƙasarsa da haɗin gwiwar sojin Najeriya sun halaka wani babban kwamandan IS na duniya. Cibiyar yaƙi da cutuka ta Afirka ta sanar da sake bullar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, inda tuni ta kashe mutane 65. Amurka na shirin gurfanar da tsohon shugaban Cuba Raul Castro gaban kuliya don ya amsa zarge-zargen aikata manyan laifuka. To ga labaran kamar yadda suke.
Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da na Amurka sun tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyar IS da ke Najeriya. Za ku ji kuma cewa a Sudan za haka kusan mutane miliyan 20 ne ke buƙatar abinci ko kuma ke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki. A Faransa kuma ɗaya daga cikin alƙalai mai gudanar da bincike a birnin Paris zai fara bincike bayan korafin da aka shigar kan Yarima Mohammed bin Salman biyo bayan mutuwar ɗan jaridar na Khashoggi. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su, musuma da tarayyar Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da kisan wani babban shugaban ƙungiyar IS a ƙasar a wani
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkan ku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin ke muku marhabin da lale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani ku saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa ministan harkokin wajen ƙasar Sin ya ce ganawar shugabannin Sin da Amurka na da ma'anar tarihi. Shugaban ƙasar Rasha zai gudanar da ziyarar aiki a ƙasar Sin. Za kuma a ji cewa ƙasar Iran ta jinjina wa gudunmawar ƙasar Sin. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.
Kuna tare ne da tashar CRI.